بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin kamar yadda kuka ji mu a jiya insha Allah. Allah ga wata malam, barka da warhaka. To masha Allah.
Ahlan wa sahlan.
Hayyakum.
Marhaban.
To gafarta malam, insha Allah kamar yadda muka alkawartawa masu kallo cewa za mu ɗora kan shirin da muka tsaya, kamar mun yi magana kan kususiyar ilimi da ta keɓanci annabawa, musamman manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To insha Allah sai mu ɗora domin mu amfana baki ɗaya insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Ahsantu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
محمد wa ali Muhammad.
Na'am Malam Ahmad, kamar yadda kuka yi bayani A cikin gabatarwanku, muna bayani game da khasa'is na ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance annabawan shi da shi.
Ahsantu. Haka ga wata
Kuma mun ce wannan shi ne abin da ya maida su sun cancanta ya zamanto sun fi kowa. Saboda wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ilimi kuma ya ba shi ma'arifa, to lallai shi ne ya kamata ya zamanto kenan ya yi jagoranci akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. A lokaci guda kuma wannan yana tabbatar da cewa shi ne zamanto kenan fiyayyen halitta. To kuma mun ishara kasantuwan shi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala su ne fiyayyun halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kasantuwan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ne ya fi dukkan su kamala janibin abin da ya shahi ilimi. Saboda haka zai kasance kenan ya hi su akan wannan asasin, kuma zai zamanto kenan ya fi dukkan halittu. Jiya mun ishara game da ainihin wato wasu bayanai wanda Ayatollah Jafar Subhani hafizahullah ya gabatar a cikin wani littafinsa Alfikrul Khalid fi Bayan al-Aqaid. Ya yi ishara game da abin da ya shafi wannan khususiya ta ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance annabawansa da shi. Kamar ya zo da abin da ya ambaci abin da ya keɓance Annabi Dawud alaihi salam, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Baqara aya ta 251, wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mulki, ya ba shi hikma, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi abin da yake so. To kaga kenan irin wannan tarbiyya Allah subhanahu wa ta'ala yake ma annabawansa, yake ba su dukkan imkanat da suke buƙata wanda zai taimaka musu wurin sauke wannan wazifa da kuma sauke wannan nauyi na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya rataya a wuyansu. To hakanan kuma za mu gani game da Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala na cewa walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Kaga duk Allah subhanahu wa ta'ala na tarkizi kan ya ba su hikma kuma ya ba su ilimi. Hakanan kuma Annabi Lut, Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Kaga dukkan jerin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani mai girma yakan ishara game da wannan matsayin da ya ba su. Hakanan shi ma Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma.
Na'am.
To kaga dukkan janibin ilimi kenan yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske a cikin al'amuran annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan shine zai zamanto kenan ya ahala su a wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tahammulin wannan mas'uliya mai nauyin gaske, mai haɗari sosan gaske. Kenan baiwa ya zamanto wani ya jagoranci akan al'umma ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala bai ba shi ba abin da zai ahala shi ya zamanto ya cancanci wannan wurin. To kuma mun ishara kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, kasantuwa an ba shi ilimin na farko da na ƙarshe, to zai kasance kenan ma'ana Alkur'ani kenan, kan cewa shi Alkur'ani cikin shi akwai ilimin na farko, akwai ilimi na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hakanan kuma Alkur'ani shine ya kammala dukkan shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka gabata, kuma manzo aka ba. Saboda haka zai kasance kenan ya fi dukkan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ilimi. Akan wannan asasin zai kasance kenan ya fi dukkan annabawa. Sannan kuma al'ummar shi ita ma za ta kasance ta fi dukkan al'ummu, kasantuwan tana tahammulin shi wannan kammalallen shari'a, kasantuwan tana umarni da kyaukyawa kuma tana hani da mummuna, tana imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan game da wannan ishara din game da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akwai wata ishara ta musamman wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Shi ma ya yi ishara a cikin littafinsa game da wannan wanda ya keɓance manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin aya ta 113 a cikin Suratun Nisa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Haka.
To shi ma za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
Haka. Na'am.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Sallallahu alaihi wa sallam.
kan cewa lalle ya saukar da littafin shi akan shi manzo, sannan kuma ya ba shi hikima, sannan ya sanar da shi abin da bai kasance ba can da ya sani.
Haka. Na'am. Na'am.
Amma kuma sai zo da wannan ibara cewa wa kana fadlullahi alayka azima. Shine ma yake ishara kan cewa wala raiba anna wuruda jumlat wa kana fadlullahi alayka azima aqiba al-ishara ila ilmin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam wa hikmatihi al-mufada alayhi min Allah subhanahu wa ta'ala yadullu ala azamati ilmihi sallallahu alaihi wa alihi, wa yakfi fi dhalika fakhran wa sumuwan anna Allah subhanahu yasifuhu bi annahu azim.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa hasbuka hadha at-ta'bir al-ilahi fi al-waqt alladhi nara anna al-Qur'an al-Karim نفسه يصف علم المجموعة البشرية وعلم بني الإنسان قاطبة بأنه قليل، حيث يقول سبحانه وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na'am.
Kaga kenan yana cewa lallai ba wani shakka kan cewa zuwan wannan jumla din a ƙarshen wannan aya din akwai ishara game da abin da ya shafi ilimin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma hikimar shi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda kuma yake nuna azama da girma da ɗaukaka irin na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka.
Kenan wannan ya ishe shi alfahari kuma ya ishe shi ɗaukaka kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake dama shine al'azim, kuma shine ya sifanta wannan falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzo sakamakon ilimin da ya bashi da hikima kan cewa mai girma ne.
Haka. Haka.
To kaga kenan kuma ya ishe ka wannan ta'abirin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke nuna kenan dukkan majmu'an ilimin mutane gaba ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, to zaga ya sifanta shi da cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Haka. Illa qalila. Na'am.
Dukkan abin da mutum zai iya sawwarawa cikin ilimi na ɗan adam wanda ya kai gare shi ko wanda zai iya kaiwa gare shi nan ga mustaqbal, to dukkan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi da cewa kaɗan ne, kaɗan ne aka ba su.
Nan gaba. Allah.
Amma game da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kana fadlullahi alayka azima.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kaga kenan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance manzo da shi sallallahu alaihi wa alihi Ba iya kwatanta shi da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutane gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ya nuna falalan manzo sallallahu alaihi wa alihi da kuma ɗaukakansa da kuma fifikon shi akan dukkan halittu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Halittu baki ɗaya. Na'am.
To kaga kenan ashe wannan al'umma tana da abin da za ta yi alfahari da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan al'umma tana da abin da za ta yi alfahari da shi, za ta yi alfahari da manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mata, mafi kammalan manzanni a ilimi da ikhlasi da aiki da kyawun ɗabi'u.
Haka.
Hakanan kuma wannan al'umma za ta yi alfahari da shari'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mata, mafi kammalan shari'a a cikin dukkan shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar ma annabawa.
Na'am.
Hakanan kuma wannan al'umma za ta yi alfahari da kanta kan cewa ita ce Allah ta'ala ya siffanta da cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
Na'am.
Amma da sharaɗi ya zamanto kenan ta kiyaye alfarman dukkan waɗannan matsayin da kuma kamalolin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata ta hanyar waɗannan abubuwan.
Haka.
To kaga kenan wannan al'umman ba ta da komai wanda za a yi cewa ta rasa shi, babu wani abu wanda za a ce ta rasa shi.
Gaskiya ne.
Tana da abin da zai tafiyar da rayuwanta, tana da abin da zai sadar da ita zuwa ga sa'ada na duniya da na lahira.
Haka.
To kaga kenan ba buƙatar ya zamanto musulmi ya zamanto yana tunanin mahuta a cikin wani tsari daban wanda yake ba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Allah ta'ala ba. Ahsantum.
Saboda duk yanda za ka sawwara shi zai kasance kenan naƙis ne.
Naƙis ne ƙwarai.
Bayan da za a yi zamanto ya kai nizamin musulunci, bayan da zai zamanto ya kai koyarwa na addinin musulunci.
Haka.
Kenan dukkan abubuwan da muke iya gani a yau, in har a ce misali za mu yi tadabburi da kyau kuma ya zamanto mun yi bincike, mun ta haƙiƙin al'amura, to za mu same shi a cikin addininmu.
Na'am.
Muna buƙatan ci gaba ne, za mu same shi a cikin addininmu. Akwai hanyoyin shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin usul wanda ta hanyar su muna iya fahimtar abubuwa da dama da wasu ƙa'idodi.
Ahsantum. Haka.
Hakanan ma'asumai alaihimussalam cikin bayanansu sun ishara zuwa ga al'amura da dama wanda usul ne suka ba mutane.
Haka.
Kuma yana buƙatar ya zamanto mutane sun san yadda za su farra'a waɗannan usul ya zamanto sun iya fahimtar wasu abubuwa da gare su wanda zai amfane su duniyarsu da lahiransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga kenan wannan unsur ɗin yana da muhimmanci sosan gaske, kuma wannan amil yana da muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shahe ɗaukaka shi manzo da kuma ɗaukaka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da kuma ɗaukaka al'ummar shi akan sauran al'ummu.
Haka. Haka. Haka.
Saboda haka bai kamata ba ya zamanto an yi sakaci game da abin da ya shahe wannan janibin, wanda kuma a yau kana iya ganin dukkan bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a fagen ilimi, za ka iya ganin irin wannan abubuwan ƙarara kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi, duk da darajojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, amma dai ya ce masa wa qur rabbi zidni ilma.
Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar.
A gani wanda ya nuna kenan a koda yaushe ana buƙatan ziyada, ana buƙatan ƙari a cikin ilimi.
Ƙara.
Kaga kenan bai kamata ya zamanto mutum ya zamanto ya tsaya a inda yake ba. Kamar da muka yi ishara, kowane shekara idan za mu yi maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya kamata kuma ya zamanto mun aza wani muhasaba na musamman game da abin da ya shahi mu misali rayuwarmu na ilimi.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Ahsantum.
Misali yanzu ɓangaren muna magana janibin ilimin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da ilimin manzo.
Ahsantum. Haka.
Tunda muna alfahari da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, muna alfahari da manzo sallallahu alaihi wa sallam akan fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sakamakon ilimin da ya ba su.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ashe kenan abin kwaɗayi ne, musamman kuma da umarnin Alkur'ani kan cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wanda ya nuna kenan akwai abin koyi a nan wurin.
Na'am.
Kenan ya kamata ya zamanto janibin ilimi mun muhimmantar da shi, mun kimantar da shi, mun darajantar da shi, ya zamanto yana daga cikin abubuwan da ba mu isuwa da shi.
Haka. Haka.
Muna neman shi ba dare ba rana, domin ya zamanto kenan mun kai zuwa ga wannan ziyada wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci shi manzo ya nema.
Haka.
To in har manzo da dukkan wannan ma'lumat da yake ɗauke da su da hikimomi da asrar wanda yake ɗauke da su, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qur rabbi zidni ilma.
Haka. Haka.
Sannan kuma za mu iya ganin cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi kankan shi ya nuna matsayin shi da kuma irin irtibatan shi da alakan shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ishara ban wannan janibin, janibi na ilimi, banda janibi na taqwa.
Na'am. Haka. Haka. Na'am.
Yana cewa inna atqakum wa alamakum billah ana. Ce wanda ya fi ku duka jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kuma wanda ya fi ku duka sanin Allah subhanahu wa ta'ala to ni ne.
Na'am. Mm. Haka. Allahu akbar.
To kaga duk wannan yana nuna mana irin
Fifiko da khususiyya.
fifiko da kuma khususiya na ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzo, kuma wanda ya kamata ya zamanto mun yi kwaɗayin wannan.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka.
Zamanto ko da yaushe, kowane shekara mutum yana muhasaban kanshi, misali wani mustawa ne ya kai na ilimi, na ilimi tare da istimali.
Mm. Ahsantum.
Ilimi tare da istimali wannan yana da muhimmanci ƙwarar gaske.
Tare da aiki. Na'am.
Saboda idan ya zamanto ilimi kawai akan asasin a karanta ne don ya zamanto ko a yi alfahari da shi ko don a yi takama da shi, to wannan gaskiya baya da kima, kuma ba wata natija wanda zai iya kai mutum zuwa gare shi sai halaka.
Ba aiki. Mm. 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 Subhanallah.
Maimakon ya zamanto hujja ga mutum, to zai kasance hujja a kan shi.
Subhanallah.
Sannan kuma kamar yadda bayan Allah subhanahu wa ta'ala suke siffanta ilimi kan cewa shi ilimi a duk lokacin da bai samu zuciya mai tsarki ba, to zai zamanto maimakon ya zamanto abin da zai jagoranci mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wal azbila sai ya zamanto hijabi tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Mm. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
To shi yasa aikin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ilimin manzo sallallahu alaihi wa sallam haɗe yake da aiki, haɗe yake da aiki.
Na'am.
Da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ilimin su haɗe yake da aiki.
Mm.
Kenan in kana son kai koyi da su, kana son kai kama da su, to lazim ne ya zamanto kenan ilimin ka ya kasance tare da aiki.
Mm. Haka. Na'am.
In kai taku guda na ilimi, to ya zamanto taku mai biyowa baya na aiki ne wanda zai zamanto kenan da ilimi da istimalin shi.
Mm. Na'am.
To wannan shine zai iya gadar da dukkan fada'il da aka yi magana game da ilimi.
Haka. Na'am.
Dukkan kuma abin da ya shahi nata'ij da tasirori wanda ake iya samu sakamakon yin ilimi da kuma kusantan ilimi.
Mm. Haka. Na'am.
Don ilimi ba tare da tatbiki baya da fa'ida.
Haka.
Kuma za mu iya ganin wannan ko da a janibin rayuwa na yau da kullum, misali a duniyance.
Mm.
Inda ya zamanto misali mujarradin ilimi ne ba tare da misali an aza shi a mustawan bincike ba da tahqiqi da kuma mustawan ɗabbaƙawa, to zai kasance ba natija.
Mm. Haka. Haka. Mm.
Mujarradin ilimi kawai misali yana a littafi ko yana cikin ƙwaƙwalen mutane, in dai ba a yi ibrazin shi ba a duniyan aiki, to zai zamanto kenan an rasa wannan nata'ij da kuma waɗannan falalolin da ake hankoro a cikin sha'anin ilimi.
Eh. Na'am. Haka.
To shi yasa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna kwaɗaitarwa, musamman manzo sallallahu alaihi wa sallam, a cikin bayanai daban-daban za mu iya ganin ya mana ishara game da abin da ya shahi sha'anin ilimi da kuma ɗabbaka shi ilimi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Haka.
To kuma wannan shi ya kamata ya zamanto al'umman musulmi musamman a cikin irin waɗannan ranaku, ya zamanto sun waiwaye kansu, su bincika su gani ina ne suka kasa, ina ne suka gaza, domin ganin cewa sun ɗauke wannan gazawan.
Haka. Mm. Gaza. Mm.
Kuma ya zamanto duk abin da za su yi akan asasin shi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kada ya zamanto sun shiga gaban shi, kada ya zamanto kuma sun kasa kaiwa gare shi.
Na'am.
Kan muka yi ishara, ya zamanto daidai wa daida kuma mutum ya ɗabbaka abin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda kuma kenan bai yiwuwa hanyar shi guda ɗaya ne, dole zai zamanto da ilimi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Dole akan asasin ilimi ne. Kaga kana buƙatan ilimi, kuma ilimi a inda ake zaton shi.
Mm. Mm.
Kamar in za mu duba mu ga sha'anin ilimi, in za mu so ya zamanto mun ɗan wasa bayanai akan shi, za ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimi inda ake zaton shi.
Mm. Haka. Haka.
Ina ne ake zaton ilimi? A wurin ma'abota ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance da ilimi.
Na'am. Haka.
Su wane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance da ilimi? Za mu iya Kenan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Shi yasa a cikin bayanai daban-daban na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar misalin hadisin ana madinatul ilm wa aliyun babuha, kuma ana madinatul hikma wa aliyun babuha, wa abin da ya kama da wani.
Sallallahu alaihi wa Mm. Haka. Mm.
To za ka samu kenan irin wasu yana nuna kenan su shi manzo birnin ilimi ne, kuma yana nuna ƙofan da za a bi zamanto an kai ga wannan birni ɗin.
Mm. Haka.
To kaga kenan ilimi da inda ake neman shi.
Mm.
Ilimi na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, gwargwadon fahimtar mu shine ilimin da zai kasance tataccen ilimi, ingantaccen ilimi, ilimin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya buƙaci zamanto al'ummar shi ta koma zuwa gare shi a bayan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Haka. Sallallahu alaihi wa Mm. Na'am.
To wannan kuma shi ya haƙƙaƙar da marja'iyya na ilimi na Ahlul Bait alaihi wassalam bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wassalam.
Kenan wannan janibin za mu iya ganin akwai taƙsir sosan gaske game da abin da ya shahi al'ummar musulmi.
Na'am. Haka.
Kuma lallai ba shakka manzo zai yi wannan tambaya game da abin da ya shahi Alkur'ani mai girma da kuma iyalan gidansa tsarkaka, yaya al'umma ta yi mu'amala da su,
Haka. Na'am. Mm.
ya al'umma ta kasance tare da su, shi al'umma ta sauke nauyinta game da abin da ya shahi Alkur'ani da iyalan gidansa ko ba ta sauke ba. To kaga kenan duk wannan yana nuna mana kenan akwai nauyin wazifan da kuma nauyin mas'uliya wanda ya hau akan wannan al'umma ɗin.
Mm. Haka. Haka.
Mutum za ka samu zai iya ba da lokacin shi wurin neman wasu ilimummuka, amma bai damu da ilimin iyalan gidan annabi ba.
Mm. Subhanallah.
Kamar yadda muka bayyana cikin wani hadisi karatun da ya gabata game da waɗanda ba su karɓan hadisan a'imma alaihimussalam, amma suna zuwa suna karɓan hadisai daga wasu.
Mm. Haka. Alaihi wassalam. Na'am. Mm.
Kaga Imam Baqir ke ce masu su yi gabas su yi yamma, amma ba su samu wani ilimi wanda zai kasance ingantacce ba sai dai wani abin da ya hita daga gare su.
Na'am.
Kaga cikin wannan bayanin yana nuna akwai takaitawa ga ita al'umma da cewa misali abin takaici ba su yi muraja'an wasiyyan annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, su ɗabbaka wasiyyan annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a bayan shi.
Haka. Haka. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanallah.
Sai zamanto kenan maimakon su ansa daga Ahlul Bait, sai zamanto sun ansa daga wasu.
Mm. Subhanallah.
To kuma ko yanzu kake bayani game da abin da ya shafi ilimin Ahlul Bait, kaɗan ne gaskiya suke tawajjuhi wannan janibin ko kuma suka damu da san wannan, suna ganin sun isu da abin da suka sani.
Mm. Mm.
Alhali bayani ƙarar na manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa iyalan gidan shi sun fi mutane ilimi, la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Sallallahu alaihi. Mm. Na'am.
Yani akwai ƙoƙarin cewa za ku sanar da su, su sun fi ku sani.
Mm.
Kenan abin da ya zama wajibin ku shine ku istifada da wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ku ƙanƙan da kai kuma ya zamanto ku yi biyayya gare su.
Allahu. Na'am.
Wannan shine kawai mahuta.
Haka. Na'am.
To kaga in har hakan ya samu, to zai zamanto kenan hanya kuma ta daidaita.
Haka ne.
Domin ishara don abin nan inda ya kasance ilimi ingantacce ne, to zai kasance inda za a ɗabbaka shi kuma zai zamanto kenan an kai ga natija.
Mm.
Amma inda ake son a kai, inda ya zamanto ba ilimi ba ingantacce za a ɗabbaka a kan shi, bai tahiya.
Mm. Haka.
Kuma wannan muna iya ganin abin da ya akhara al'umma tsawon zamani sakamakon kauce ma wannan ilimi na iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma ƙaurace musu.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Za mu iya ganin kenan irin yanayin da ya jefa al'ummar musulmi a ciki tsawon shekaru, wanda za mu iya ganin sun kusan rasa izzansu da kuma martabansu a ko'ina.
Mm. Haka. Haka.
Sai zamanto ma al'asaf sun zamanto kenan abin istihdafi ɓangaren su maƙiya. A koda yaushe ana iya ci mutuncin addininsu.
Subhanallah.
A kowane wani lokaci ana iya ci mutuncin shakhsiyatikin addininsu, kuma ba su da wata ƙudura wadda za su iya su yi imalinta domin ganin cewa sun iya tsaida da irin wannan aika-aika.
Mm. Haka.
To duk wannan yana koma ma asalin ita al'umma game da abin da ya shahi sauke nauyin da ya rataya a wuyanta. Shi yasa ko da yaushe abin da ya kamata shine zamanto muna muraja'an mashakil ɗinmu, kuma muna ƙoƙarin
Na'am.
Tunanin cewa wannan mashakil in kama ɗauka waje ne suke misali.
Wato matsalolin.
Matsalolin al'ummar musulmi ka ɗauka waje ne, daga ciki ne. Tun matsalolin al'ummar musulmi suna tattare da su.
Haka.
A lokaci guda kuma hulul ɗin su ma suna tattare da su.
Na'am.
Kenan su ne ya kamata ya zamanto sun yi muraja'an kansu, misali yanayin da suka samu kansu a ciki, menene asbabu ƙin shi, menene ilal ƙin shi.
Haka. Haka.
Sannan a lokacin su fara tunanin menene kuma hulul game da abin da ya shahi wayannan mashakilin.
Na'am. Wato ta yaya za a warware matsalolin?
Na'am.
Mm.
To kuma ba shakka idan aka yi muraja'a za a iya ganin irin wannan kurakuran ƙarara.
Haka. Haka sosai.
Ƙaurace ma wasicin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ƙaurace ma ilimin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ƙaurace ma shi ilimin shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa Haka, sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
Sai zamanto da yawa daga cikin majaloli daban-daban ba mu da abin da ya shahe, mu ce misali muna da wani tsari wanda za mu ce wannan tsarin daga musulunci ne misali muka fahimce shi, ko daga siran Annabi muka fahimce shi, ko daga ilimin Annabi muka fahimce shi, wanda kuma zai zamanto ya taimaka mana.
Mm. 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 Haka. Mm.
Don sakamakon takaitawa ne wurin bincike da kuma tahqiqi game da abin da ya shahi ilimi na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala musamman, da kuma ilimi na manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Insha Allah.
Ya gata malam, ai wani abin takaici ma shine sai ya ga cewa musulmi yana ganin cewa shi bai ma da buƙatu zuwa ga wannan.
Kamar
Yanzu waɗansu ne waɗanda suke misali Turawa, su ne suke da tsari, su ne kuma ya kamata su nuna masa tsari, kuma warware matsalolinsa yana daga Turawa ne.
Magani gaskiya abin takaici ne.
Wal iyadu billah. Abin takaici gaya da gaske.
Al'umma da ta kasance a wannan kuntum khaira ummatin ukhrijat, a zamanto ta dawo wanda ya kamata zamanto misali ne.
Mm. To, ta zo kyakkyawan misali ga kowa.
Duk wani wanda zai zamanto ya ga ilimi ya zamanto ta hanyar ta zai koya.
Mm.
Kuma an samu fataran da musulmi suka kasance haka nan, daga baya ne wannan lalacewan ya zo.
Ahsantum. To Allah ya rufa asiri.
Amin ya rab.
Muna godiya ƙwarai gata malam.
Insha Allah malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab.
Insha Allah za mu je ɗan ƙaramin hutu insha Allah.
Allah amfana.
To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Ku kasance tare da mu. To masha Allah, a gaida Malam Shamsu Abu Ismail, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan bege na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya sanya mu cikin ceton manzon rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu ƙara sada ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi mai albarka insha Allah. Allah shi gafarta malam, barka da dawowa.
A barka malam, alhamdulillah.
To masha Allah. To gafarta malam, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Masha Allah. Insha Allah.
Na'am.
Kenan kamar yadda kuka yi ishara kafin mu je hutu, game da abin da ya shahi musulmi suna neman mahuta a inda ba shi.
Haka. Mm. Haka. Haka.
Alhali shi wannan mahutan yana tattare da su.
Mm.
Kenan lazim ya zamanto sun koma ma kansu.
Haka.
Mun ce kamar irin waɗannan lokuta, lokuta ne na binciken kai da kuma ƙoƙarin sanin matsaloli da kuma ƙoƙarin tunanin mahuta game da abin da ya shafi wannan matsalolin.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Kuma ba shakka matsalolin al'ummar musulmi na tare da su, kuma mahuta na tare da su.
Mm. Haka.
Idan suka bincike matsalolinsu, haka nan kuma suka bincike abin da zai zamanto mahuta a cikin addinin suna samu.
Mm. Na'am.
Don abin da yake zai gadar ma wannan al'umma da matsaloli,
Haka.
Alkur'ani ya ishara kan shi. Hakanan bayanan manzo sallallahu alaihi wa sallam sun ishara kan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hakan duk abin da zai ɗaukaka wannan al'umma ya maida ta misali, ya maida ta abin koyi, za ka samu Alkur'ani mai girma ya yi bayanan shi, kuma ma'asumai alaihimussalam sun yi bayanan shi a cikin bayanansu.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka.
Kenan abin da ya rage ma ita al'umma ya zamanto ta koma ma wannan turas ɗin, ta koma ma wannan ilimin da wannan addinin musulunci ya gadar, kuma ya zamanto ta yi ƙoƙarin ɗabbaka koyarwa na shi addinin musulunci kamar yadda yake.
Na'am. Haka. Na'am. Haka. Na'am.
Mun ishara game da abin da ya shahi irin yadda ya kamata ya zamanto mutum yana da kwaɗayi game da abin da ya shahi ci gaba.
Haka. Haka.
Kada ya zamanto mutum ya iso da abu kaɗan.
Haka.
Wannan kuma ƙa'ida ne mutum zai iya ɗabbaƙa shi a dukkan janibobi na rayuwa.
Haka.
To amma za mu iya ganin misali game da shi ilimi a cikin siran manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shi kan kanshi wani irin bayanai ne ya yi game da ilimi, kuma ina ne ilimi zai iya kai mutane idan kenan sun yi itimadi da shi.
Haka. Haka.
A nan wurin misali akwai hadisin da ya zo a cikin Tuhaful Uqul an Ali Rasul, cikin bayanai na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, babin da yake magana game da ilimi da kuma hankali da kuma jahilci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bayan shi manzo ya fara bayanin wannan hadisi yana cewa ta'allamul ilma fa inna ta'allumahu hasana wa mudarasatahu tasbihun wal bahtha anhu jihadun wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa wa badluhu li ahlihi qurba.
Na'am.
Da sauransu har inda yake cewa yarfa'u Allahu bihi aqwaman yaj'aluhum fil khairi a'imma yuqtada bihim
Na'am. Allahu akbar.
turmaqu a'maluhum.
Na'am.
Kaya kenan shi wannan ilimin Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka wasu mutane da shi wanda suka yi riko da shi, suka yi tamassuki da shi, kuma ya maida su jagorori wanda za a yi koyi da su, kuma ya zamanto ana gibɗan ayyukansu.
Haka. Na'am.
To kaga misali yanzu al'umma ta samu kanta tana tunanin duk wani tsari wanda yake ba na musulunci misali shine mahuta.
Haka.
Ba duk wani ilimi wanda yake ba na musulunci ba shine mahuta. Alhali in suka koma ma addinin kan kanshi, koron addinin kan kanshi, za su iya ganin cewa mahuta ana tattare da su.
Haka.
Sawa'an ilimin na addini ko na duniya, idan ya zamanto kenan musulmi sun yi ƙoƙari a cikin shi kuma sun neme shi, to zai zamanto kenan sun samu wannan ɗaukaka.
Haka. Na'am.
To sun maido da wannan martaba ɗin da dama tasu ce, da masu suka cancance ta, saboda kasantuwan su ne hiyayyen al'umma, kuma su ne aka aiko ma hiyayyen manzo, kuma su ne aka aiko ma mafi kamalan shari'a.
Haka. Na'am. Na'am.
Kaga kenan shi ilimi Allah subhanahu wa ta'ala na ɗaukaka wasu mutane da shi kuma ya maida su jagorori a cikin alkhairi, kuma ya maida su jagororin da za a yi koyi da su kuma a yi kwaɗayin aikinsu.
Haka.
To in ko haka ne, kaga kenan don al'ummar da take neman ɗaukaka kuma take son ya zamanto kenan ta yi jagoranci akan alkhairi, kuma take son ya zamanto an yi giftan ayyukanta, to dole ne ya zamanto kenan ta ba ilimi muhimmanci kuma ta neme shi.
Haka. Haka. Ƙwarai.
Kada ya zamanto mutum ya yi sakaci game da sha'anin ilimi. A inda yake gaba da cewa bil ilmi yuta'u Allah wa yu'bad, cashi da ilimi ne ake bin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ake bauta masa.
Haka. Na'am. Na'am. Haka.
Hakanan wa bil ilmi yu'rafu Allah wa yuwahhad, da shi ilimi ne ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala kuma a kaɗaita shi.
Na'am. Haka.
To haka kenan sawa'an janibin ma'anawiyat da janibin madiyat duka da ilimi ne.
Haka. Haka.
In har ya zamanto ba ilimi ba yanda za a kai. To kuma shi manzo shine abin da ya ta ishara cikin wasu bayanan nashi, kamar abin da ya zo cikin wannan hadisin, sha'anin abin da ya shahi ƙari a cikin ilimi.
Na'am. Haka.
Kamar na ishara wannan ɓangaren kan cewa lokaci ne na muhasaban kai. Ga misali wani mustawa ne ka kai na ilimi, namu ilimi tare da aiki kamar da muke akada.
Haka. Ƙwarai.
Kamar cikin wannan hadisi na cewa iza ata alayya yawmun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allah ta'ala fala burika li fi tulu'i shamsi zalika al-yawm.
Subhanallah.
Wannan manzo ne sallallahu alaihi wasallam ke gaya wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
In har a ce wani rana zai zo daga cikin ranakun shi wanda kuma a cikin wannan ranan bai ƙara ilimi ba wanda zai kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ranan bai zamanto mai albarka ba gare shi.
Subhanallah. Wannan manzo da kansa.
Manzo da kansa yake faɗin wannan magana.
La ilaha illallah.
To kaga kenan bai kamata ya zamanto misali mutum ya yi sake da wannan janibin ba. Ko da yaushe zamanto mutum a cikin izdiyad na ilimi.
Haka.
Ya zamanto ilimi da aiki, domin wannan shine ke ƙarfafa ma'anawiyat kuma yake ƙarfafa kamaloli na addini, kuma shine yake kusantar da mutum ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine ke gadar da natsuwa.
Na'am. Na'am.
Kuma shine wanda zai iya mai da mutum ya zamanto kenan jagora a cikin alkhairi.
Na'am.
Kuma shine abin da zai iya mai da mutum ya zamanto kenan an yi gibtan shi, an yi kwaɗayin ayyukan da yake yi.
Haka.
Kaga kenan mutum baya da dama, misali baya da uzuri wanda zai ce ba misali manzonmu ba manzo ba ne misali wanda yake isuwa da mustawan da yake a kai.
Haka.
Kenan manzonmu manzo ne wanda kodayaushe yana hankoron ci gaba.
Haka.
Kuma yana ƙoƙarin ganin cewa a kodayaushe ya samu kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Na'am, ilimi wanda yake na madda ne, ana iya zamanto an wazzafa shi ta yadda zai zamanto kenan ya yi hidima ga ainihin watan ma'anawiyat.
Haka. Mm.
Ma'ana mutum zai yi amfani da ilimin da nata'ij ɗin shi ko kuma abin da yasa ake neman saboda duniya ne.
Haka.
Zai iya zamanto ya neme shi da niyyan taimaka ma lahiran shi, kuma ya zamanto ya taimaka ma lahiran shi, kuma ya zamanto ya kusantar da shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. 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 Har ma ya samu lada.
Har ma ya samu lada.
Na'am.
To kaga kenan wannan shine kamata ya zamanto mutum a kodayaushe yana ci gaba ne.
Mm.
Kuma cikin wani hadisin shi yana cewa inna Allaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safsafaha. Ce Allah Subhanahu wa ta'ala son kenan al'amura wanda suke maɗaukaka, al'amura wanda suke ci gaba.
Na'am. Mm.
Yau misali mutum yana 1 bisa 100, gobe zamanto yana 2 bisa 100, banda gobe uku, har inda zai kai 100 bisa 100.
Mm. Ya zama sama sama yake yi. Mm.
Ya zamanto ko da yaushe kenan yana samun ci gaba ne.
Haka.
In har ya zamanto mutum yana samun naqs a kowane rana, wal a'uzu billah, to shi kenan lallai mutum asararre ne.
Mm.
Shi yasa wasu ruwayoyi suka nuna, wal a'uzu billah, kan cewa duk wanda misali yinin shi guda biyu suka yi daidai, to shi wannan mutum magbun ne,
Na'am. Mm. Haka. Subhanallah.
mutum asararre ne. Kenan bai kamata ya zamanto yinin ka guda biyu ya zamanto su yi kama da juna ba.
Ya kamata a ce yau tafi jiya.
Ya kamata ya zamanto ka ci gaba, yau tafi jiya, ba ya zamanto ya yi daidai ba. Shi maganan a ce ka kasa kaiwa shi ba maganan shi ake ba.
Mm. Daidaita.
Daidaita. Ya zamanto ba wani ci gaba misali. To kaga irin da koyarwar addinin Musulunci yake ishara kan irin wannan abubuwa, idan muka yi duk a cikinsu muna iya fahimtar abubuwa da dama kuma su taimaka mana wurin warware matsalolinmu.
Mm. Mm. Haka. Haka.
To misali mafi yawa an ɗauka ci gaba na wani ne misali, ba na musulmi ba ne.
Mm. Haka. Mm.
Kawai zamanto wani kawai yana zaman jira ne misali, mi yau menene ilimi yau misali zai kai gare shi ya zamanto shi ya amfana misali.
Mm. Haka.
Shi yana ganin kanshi wajen wannan fage ɗin.
Mm.
To haka nan ɓangaren addinin Musulunci wani ma bai son ma ya zamanto ya ba da ƙarfi wannan ɓangaren.
Subhanallah.
Shi yasa duk iskan da ya zo zai iya kaɗawa da shi.
Mm.
A kowane lokaci kuka ga misali yana ɓaganniya ko yana ayyuka wanda sun sa'a ma hankali ko ya zamanto ya dogara da khurafat ko bid'o'i.
Mm. Haka.
Duk nata'ijin ƙaurace ma ilimi ne da kuma nisantan ilimi.
Mm.
To kuma uwa uba abin da yake da matsala, ya zamanto mutum ya ce misali addini zai yi, amma kuma ilimi bai da ƙima a wurin shi ko bai muhimmantar da shi.
Subhanallah. Mm. Haka. Ahsantum. Ahsantum.
Ya zai yi shi, ya zai addini?
Kuma alhali ya amsa sunan ma'abocin addini.
Na'am, shi yana iddi'a'in shi ma abocin addini ne kuma yana kira zuwa ga addini, amma bai ilmantar da, bai muhimmantar da ilimi.
Mm. Mm. Ai gafarta malam, akan samu har akasin haka ma, wato akan samu ya zamanto mafi muni daga haka ma. Ba kawai ma ma'abocin addini ya zamanto baya tamassuki da ilimin addini ba.
Nasaf.
A'a, yana ganin ma ilimin addinin kamar wani koma baya, wato garbu fikirar Turawa ta yi wa mutum tasiri.
Na'am. Na'am. Turawa ba? Mm.
Yanzu iya ganin cewa misali kawai ai addini ai ba wani abu, ai sallah kawai, azumi iya nan.
Shi
Iya ga cewa misali mafitarsa tana cikin wannan saƙafar Turawa.
kawai ilimi na bature. Na'am.
Yau inda ma misali abin misali ya ji cewa ai yaro kaza yana karanta kaza ne ɓangaren karatun boko.
Mm.
To yanzu wannan ya kai ya ƙara masa girma da daraja fiye da mai wanda karatun addini misali.
Wanda yake karatun addinin. Koma meye mustawan shi.
Kuma mai wasu Mm.
Ƙwarai in abin yanzu a tambaya misali, cewa misali, me kake yi ne misali, cewa ina karatu ne misali a jami'a misali takhassusi kaza misali, ko Science ko politics ko abin da ya kama, sai a ce wannan ko yana da mustaqbal.
Mm. Mm. Eh, haka. Yauwa, yauwa, Akwai fata.
Amma wannan abin a tambaye shi misali me yake karatu ne, ta addini yake karatu, su koma gehe kawai.
Eh, shi karatun addini yake. To.
Musulmi suke irin wannan ayyukan. To kaga duk mun san cewa akwai illoli da dama kuma da asbab da dama wanda suka jefa musulmi cikin irin wannan yanayin da kuma irin wannan tunanin na rashin ƙimantar da addini da kuma ƙimantar da shi ilimin addini.
Haka. Haka. Kuma gata malam, mutum ko ya sani ko bai sani ba, maƙiya addini ne suke masa tasiri ta wata fuskar bai sani ba.
Na'am, sosan gaske.
Yau wannan bila shu'ur maƙiya addini ne suke masa tasiri, wato kamar yana faranta musu rai da za su ji haka za su ji yauwa yauwa aikin mu yana kyau.
Eh, sosan gaske. Lallai dun tabligat ne na maƙiya na addini wanda suka yi ƙoƙarin zamanto sun iya gamsar da musulmi akan cewa misali abin da suke a kai baya da amfani.
Yauwa bai da.
Kuma baya da wani daur a gare shi misali cikin rayuwa na yau da kullum.
Eh.
Yanzu kamar ma yanzu abin nasu ya zama wani khabaru kana. Yanzu ba shi ake buƙata ba. Saboda haka abin da ya rage musu illa kawai su zo su ya zamanto sun kofi su hanyar nasu. To alhali za mu iya gani misali shi addinin musulunci, me yasa za mu musulmi za su jira sai wanda yake maƙiyi na addini shi zai zo masa ta'arifin addini, kuma shi zai bayyana masa ya addinin shi yake tahiya ko kuma me addinin shi ke koyarwa? Tunda kamar su abin da suke cewa addini misali daban, rayuwa daban. Saboda haka in dai ka ce misali ka zo da addini cikin rayuwa, sai maka ba mahallin shi ba ne.
Haka.
Saboda shi addini kawai abin da su suka fahimta, addini wani abu ne kamar alaƙa ne tsakanin mutum da mahaliccin shi, kuma wani al'amari ne wanda yake sakamakon shi yana lahira. Saboda haka baya da wani alaƙa da rayuwa. Kenan shi yasa in ana harkan siyasa misali, kar ka shigo da harkan addini. In ana maganan tattalin arziki, ka shigo da harkan addini.
Shi addini ya kai kuma yana ƙayyade mutum.
Yana ƙayyade mutum ko kuma ya don ƙofar da tunanin mutum.
Ya zamanto ba komai zai yi ba.
Duk irin wannan shubuhohi ɗin sun yaɗa su. Na'am. To kaga wanga ta'arifi ne nasu wanda suka yi ma addini. In har ya zamanto musulmi bai san addinin shi ba, yau da kullum ana maimaita wannan ta'arifin da aka yi ma addini. A ƙarshe zai girku a cikin ƙwaƙwalwan shi kuma ya gamsu da wannan ta'arifin, kuma ta'arifi ne kuskure.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Sai zamanto kawai a ƙarshe musulmi zai ci gaba da rayuwan shi ƙarƙashin wannan ta'ajikan wannan ta'arifin.
Ƙwarai kuwa.
Kuma muna iya ganin wannan ƙarara a yau.
Ƙwarai kuwa.
Misali, in ka kama mutum magana kan tsarin addinin musulunci, ce wani tsari na adda ko kuma cikin addinin musulunci.
Ka gani ko?
Misali nizamin siyasa a addinin musulunci, ce ka ji wani magana kuma ai shi addini ba a haɗa shi da siyasa.
Kaji.
Kaga dun sakamakon tunanin da garbiya suka gina a cikin ƙwaƙwalen mutane kan cewa shi addini daban, siyasa daban.
Sosai. An wanke ƙwaƙwalen mutane.
Na'am, kuma addinin da misali addinin Kiristancin da ya yi yaƙi da ilimi, ya yi yaƙi da ma'ilmanta, kuma ya ba da mummunan misali game da abin da ya shahi addini, har ya zamanto aka ƙyamace shi. Da shi ne aka yi wannan faɗan. Aka ce to daga yau shi kenan ba maganan siyasa da addini ya zamanto sun haɗu. Kuma abu ta addini kawai koma cocin ku, ku riƙa abubuwan da kuke yi, amma game da abin da ya shahi nizamin rayuwa ku yi nesa da wannan. To sai aka ɗauko shi kuma aka ƙofa a kan shi kan kanshi addinin musulunci.
Subhanallah.
Kan cewa shi ma addinin musulunci ba maganan nizami. In ka kawo maganan nizamin musulunci to kana son kawo tashin hankali, kana son ka kawo matsaloli. Saboda haka ba ka ma fahimci addinin ba misali, za su ce maka addinin ga yanda yake. Kana sallan ka ne, je ka yi sallan ka. Kana azumin ka, je ka yi azumin ka.
Kawai. Iya nan.
Za ka je hajji ne, ta yanka hajji. Amma ban da wannan kaka ce ka shigo cikin al'amuran rayuwa. Sha'anin tafiyar da al'umma, siyasansu, tattalin arzikinsu, zamantakewansu, tarbiyyansu, duk baka da shiga cikin wannan. Harkan tsaro duk baka da shiga cikin wannan. Ka koma gefe. Amma in buƙace ka to ɓangaren ko ka zo ka yi addu'a. Shi kenan kawai naka ya ƙare.
Shi kenan. Ka ƙarfafa abin da suke yi.
To kaga don sakamakon an yi istiglalin jahilcin al'umman musulmi wanda bai kamace ta ba, wannan jahilcin bai kamace ta ba. Kamar misali bahasin da muke kan cewa ilimin manzo sallallahu alaihi wa sallam shine ya ɗaukaka shi akan kowa da kowa da komai.
Sallallahu.
Haka.
Kuma wannan ilimin shi ya gadar ma al'ummar shi. Kuma shi ilimin yana daga cikin abin da ya ɗaukaka ita ma wannan al'umma akan sauran al'ummu.
Haka.
Saƙon da aka zo mata da shi mafi kamalan saƙon ne. Kenan jahilci bai kamace ta ba.
Sam.
Bai kamace ta ba. Ya kamata duk wani wanda zai koyi wani ilimi ya zamanto ta hanyar wannan al'umma ɗin ne.
Na'am.
To amma ya zamanto akasin haka. Har ya zamanto misali shi maƙiyi zai iya zuwa ya yi ta'arifin addini yanda ya ga dama.
Kwarai kuwa, har ya ƙirƙiro ma wata addinin ma da yake ganin cewa irin wannan addini yake so yawwa, ya nuna a matsayin addini sai ya ƙirƙiro su.
Wanda yanda zai amfane shi. Irin wannan addini yake so. Eh, na'am. Kuma ya iya gamsar da su.
Yawwa.
To kaga dun mun ishara kan cewa akwai ilal da yawa da kuma asbab wanda suka wani lokaci ilal ɗin suna komawa ga su mutane kan kansu.
Mm.
Misali wani yana duban manafi' ɗin shi ne, masalih ɗin shi yake duba yake karewa.
Mm. Subhanallah.
Bai son ya shigar da kanshi cikin ƙunci ko kuma cikin hatsari saboda addini.
Mm. Subhanallah.
Dun irin wannan zai iya sabbaba ya zamanto ya gamsu da wannan ta'arifin ya tai. Wani kuma jahilci ne ke fama da shi wanda har yanzu shi kan kanshi yana buƙatar ya zamanto ya fahimci haƙiƙanin addinin.
Mm.
Amma ya zamanto maƙiyi ya riga shi wurin ta'arifin addinin kuma iya gamsar da shi.
Mm. Haka. Mm.
To saboda haka za mu iya ganin nata'ij da ake rayuwa a ciki.
Haka.
Sawan a fagen ilimin addini ɗin ne ba a ƙimanta shi, ba a ba shi muhimmanci, ma'abutansu ba a cika ba su muhimmanci ba.
Mm.
Hakanan kuma a fagen ilimi na duniya shi ma za ga musulmi suna baya wannan janibin kuma duk bai kamace su ba.
Mm. Haka yake.
Misali idan sashen hadisai suna ishara kan cewa idan ka ga mumini yana da kasala cikin neman rayuwan shi, to ka tabbata kan cewa cikin al'amarin lahiran shi kuma zai fi kasala. To kaga kenan kallon da misali addini yake ma rayuwa ba kawai ɓangaren lahira ba ne.
Na'am. Mm.
Yanda addini yake shajja'a mutum ya zamanto ya nemi lahiran shi, haka yake shajja'a ya zamanto mutum ya nemi rayuwan shi.
Haka. Haka.
Wannan rayuwan ya zamanto ya wazzafa ta cikin neman aƙiba ta ƙarshe ta hal abada mai kyau.
Na'am.
To kaga kenan bayan da wani zai zo misali ya ce maka addinin ka kawai addini ne wanda ya iso da misali al'amarin lahira, sha'anin duniya bai damu da shi ba, kuma ya zamanto ka yadda.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya ne.
To shi yasa saboda babu uzuri sosai ga wanda zai kauce ma. Misali yanzu ga hadisin da ko wani hadisi da shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam ke bani kan cewa qalbun laysa fihi shay'un min al-hikma ka baitin kharib.
Mm. Sallallahu. Na'am.
Zuciyar da babu wani abu a cikin shi na hikima, to kaman gida ne wanda yake ya rushe, baya da mazauna.
Mm. Subhanallah.
Saboda haka yake cewa fata'allamu wa allimu.
Mm.
Ku nemi ilimi kuma ku ilmantar da shi.
Na'am.
Wannan shine umarni na manzo, shine umarni na addinin musulunci, shine koyarwar addinin musulunci.
Na'am.
An yi umarni da a nemi ilimi kuma an yi umarni da a sanar.
Haka. Mm.
Kaga wani ba zai ce maka wa addinin ka misali addini ne wanda bai damu da ilimi ba. Sai dai wal azbila idan ya fahimci wani abu ta hanyar taƙaitawanka kai, ya zamanto ta nan wurin ya bugi addinin musulunci, kamar abin da muka yi ishara kan cewa da yawa daga cikin yadda ake ɓata ma addinin musulunci wani lokacin musulmi ne suke jawowa sakamakon mummunan aikinsu.
Mm. Haka. Mm. Haka. Haka. Haka yake.
Da a ce akasin haka ne aka samu, to da wani lokaci za a ma wadatu da bayani na baki.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, a ce ku je ku gansu.
Na'am, saboda aikinka yana gaya kai wane ne, yana bayyana kai wane ne.
Mm. Sosai.
Saboda haka yake cewa wa tafaqahu, kuma ku kusan addinin ku, wala tamutu juhalan.
Na'am. Allahu akbar.
Kada ku mutu kuna jahilai.
Mm.
A gani fa inna Allah la ya'ziru alal jahal. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya ba da uzuri akan jahilci. Baka da uzuri kace ya kai jahili ne shikenan. Allah ta'ala zai tambaye ka me yasa baka nema ba.
Haka.
Kamar yadda kuma wanda yake shi ma malami ne, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba shi dama ba. Misali ce ba wanda ya zo ya nemi ilimi a gun shi.
Haka.
Allah ta'ala zai ce me yasa kai ma baka sanar ba? Kai ma kana da wazifa na ka sanar da mutane, ka bayyana.
Shi wannan ya sanar, shi kuma wancan ya nema, ya nemi sani.
Na bai nema ba. Na'am. Kenan dukkan taraf ɗin guda biyu suna buƙatar ya zamanto kowanne ya sauke wazifan shi.
Na'am.
Kai da baka da ilimi ka nema, kai da kake da shi kuma wazifan ka ne ka sanar.
Mm.
Kuma wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi kenan. A wani lokaci misali yakan zuwa tabligi ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
A wani lokaci akan zuwa a yi karatu a wurin shi kuma a koma.
Don wannan ayoyin Alkur'ani sun ishara kan shi da kuma hadisai. Sira na manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. To kaga kenan addinin mu gaskiya za mu iya ce addinin musulunci addini ne wanda ya wadatu da kanshi, kuma yake da abin a zo a gani, kuma yake da abin ɗauka, kuma yake iya ba da mahuta ga dukkan matsalolin da al'umma suke fama da shi a rayuwarsu na yau.
Haka. Haka.
Sai dai in su sun jahilci shi addinin kuma sun yi sakaci game da shi wannan addini ɗin.
Haka.
To wannan zai sa kenan ka gansu a ko'ina ya zamanto suna neman mahuta, alhali mahuta yana tare da su.
Na'am. Haka. Na'am.
To kaga yana da kyau ya zamanto wannan ya zamanto mun kula da shi sosan gaske. Sannan akwai isharan da shi manzo yake cewa zambul alim wahidun wa zambul jahil zamban. Ka gani? Shi waton zunubin malami ɗaya ne, amma kuma zunubin jahili zai zamanto kenan zunubi guda biyu ne.
Mm.
Ta yaya?
Na'am.
Kaga kenan ta kowane hali kenan malami ba a haɗa shi da jahili.
Na'am.
Wannan ayar da ke cewa qul hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Ba su zama ɗaya.
Muslim.
Kenan ko da a ce misali akwai zunubi ɓangare guda biyu, ɓangaren shi malami da ɓangaren jahili, to zai kasance kenan zunubi ɓangaren jahili ya yi yawa.
Mm. Mm. Haka.
Me yasa? Saboda misali shi malami ya sauke wannan wazifa na neman ilimi, ya sauke wannan.
Mm. Haka.
Inda za a kama shi wuri guda ne kan cewa misali me yasa bai aiki da ilimin shi ba.
Bai aikata ba.
Amma shi jahili inda za a kama shi wuri biyu ne, me yasa bai nemi ilimi ba, sannan kuma aiki da ilimin ma bai waɗi kan shi ba.
Me yasa kuma bai aikata? Mm.
Wanda don aikin da za a yi inda ya kasance ba akan asasan ilimi ba ne, to dole zai zamanto kenan ya kuskure.
Mm. Haka.
To shi yasa kenan za mu iya ganin ko cikin bayanan Ma'asumai alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yana bayanin matsayin ilimi, yake cewa ra'sul fada'il al-ilm,
Na'am. Na'am.
ghayatul fada'il al-ilm. Yana cewa abin da yake kai na kuma matuƙa na dukkan falaloli da kuma sifofi wanda suke na kamala shine ilimi.
Haka. Mm. Na'am.
To wannan shine abin da addini ya shajja a kan shi.
Ahsantu.
Kuma wannan shine abin da muke iya ganin ya fifita shi manzo sallallahu alaihi wasallam akan dukkan halittu.
Sallallahu alaihi
Kamar da yake cewa kuma yatafadalu nas bil ulum wal uqul.
Mm.
Su mutane suna fin juna ne ta hanyar ilimi da kuma hankali.
Na'am.
La bil amwal wal usul. Ba da dukiya ba da kuma asali.
Na'am. Ba a nan take ba.
Ba nan take ba.
Mm.
Kamar mun taɓa ishara kan wannan janibin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan abin da ya kamata ya zamanto kenan mutum yana neman fifiko, yana neman ɗaukaka, to zamanto ya rakkaza wannan janibin.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma mun ce babu bambanci a wannan ɓangaren, sawa'an ilimin addini ne ko ilimin rayuwa ne na yau da kullum.
Mm. Haka. Haka.
In dai ka iya haƙaƙar da shi, to dama automatically zai zamanto kenan kana gaba.
Mm.
Duk wani wanda zai zamanto kenan yana son ya kai mustawan ka, dole sai ya bi wannan hanya ɗin.
Haka. Dole.
To shi ne yau duk abin da duniya take abin nan alfahari da shi, take takama da shi, hamma suke yin izgili misali akan addini, ai wannan janibin ne.
Mm. Mm.
Ana maka magana cewa misali shi ilimin rayuwa ko ilimin ɗan adam ilimi ne wanda yau ya ci gaba, ya kai ya kawo, ya gano abubuwa da dama wanda a da ba a san su ba, kuma ya kawo amfani da yawa ga mutane da kuma sauƙi da yawa a cikin rayuwar mutane.
Mm. Mm. Mm.
Ba a san kuma wace natija zai iya kaima ba nan shekaru masu zuwa gaba.
Wannan gaba.
Akan wannan asan sai a ce misali to shi kuma in ka magana addini sai a ce wani abu ne wanda ya ci ya riga ya wuce.
Alhali shi wancan abin halitta ne ya yi shi.
Na'am, kuma za ka iya ganin misali shi shi ne kuma ban da wannan, da yawa daga cikin waɗanda suka assalama wannan ilimi na zamani za ka samu daga cikin musulmi ne.
Wannan kuma daga mahalicci. Mm. Mm. Haka. Mhm.
Asalin waɗannan ilimukan duka za ka iya samu daga ma'asumai,
Na'am alaihi salam.
daga Magabata daga cikin wanda suka yi riko da irin wannan ilimin.
Na'am. Haka.
To amma saboda rashin ɗabbaka abin da muka ishara kan shi kan cewa dole ko da yaushe zamanto mutum yana cikin ci gaba wurin neman ilimi.
Haka.
Kada ya isu da abin da ya sani. Sai zamanto an samu fatarar da musulmi sun yi kwance da kaya, sun shagaltu da sha'awowi da malazzata da sauransu. Sai zamanto duk wannan mashidikin da suka ɗauko suka zo da shi.
Subhanallah.
Sai zamanto yanzu kawai waninsu ya ɗauki wannan. Kuma abin takaici sai suka ajiye masa kan cewa asasan wannan ilimin ba nasu ba ne.
Subhanallah.
Kaga duk misali mummunan fahimta na shi addinin da kuma gamsuwa da yanda maƙiyi ya yi ta'arifin addini ya ja musu wannan.
Haka. Haka. Ƙwarai da gaske.
To wannan dole yana buƙatar ke zamanto kenan mun koma ma nasosinmu na addini domin warware wannan matsaloli ɗin.
Sosai. Sosai. Sosai.
To kuma wannan shine abin da za mu iya gani kenan nata'ij, misali sanin cewa manzo shine hiyayyen halitta ta hanyar ilimin shi, kuma saƙon da ya zo da shi ma kake ɗauke da wannan ilimin, kuma wannan shi mai da al'umma shi hiyayyen al'umma.
Na'am. Na'am. Haka.
Wannan yakan sa mutum ya zamanto ya yi alfaharin cewa yana da asali, kuma asalin wanda ya kamata ya alfahari da shi.
Haka.
Kuma wannan zai iya kasancewa tushe da kuma mataka na farko wanda zai hau domin warware matsalolin shi na yau da kullum.
Ƙwarai kuwa. Haka. Na'am. Ahsantum gafarta malam.
Assalamu alaikum.
Allah ta'ala ya saka alkhairi insha Allah.
Insha Allah, Allah ta'ala ya amfana da mu insha Allah.
Muna godiya ƙwarai insha Allah malam. Za mu ɗan je hutu insha Allah.
To insha Allah.
Ahsantum malam.
Assalamu.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira za su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni za su iya aikowa insha Allah, sai ku kasance tare da mu. To masha Allah, a gaida masoya manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da masu begen sa baki ɗaya insha Allah, muna godiya ƙwarai. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, yanzu haka layin waya yana buɗe, masu kira za su iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa ta layin WhatsApp insha Allah. To bari mu duba saƙonnin da muke tare da su ga wata mala insha Allah.
Insha Allah.
Muna da saƙo daga Malam Sa'idu Bomo Zaria. Ya ce, Assalamu alaikum Malam Ahmad da mai jawabi, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Abul Qasim, labbaika ya baban Fatima Az-Zahra. Allah ya yi muku sakayya akan wannan shiri na fiyayyen halitta ɗan Abdullahi. Ni ne naku a kullum Sa'idu Bilal Bomo Zaria. Muna godiya ƙwarai Malam Sa'idu. Assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. To muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri, wanda lambarsa ta ƙare da 908. To insha Allah. To sai wani wanda ya ce idan Allah ina buƙatan waƙoƙin Abdulrahman El Bashir na waƙen Zaria. To insha Allah da fatan masu kula da wannan fanni ɗin sun ji wannan saƙo. To insha Allah ga fatan mana kafin masu saƙonni su
Na'am.
wato akwai wani saƙon da ya shigo yanzu yake cewa Assalamu alaikum, ina gaishe da Malam, Allah ta'ala ya taimaka ya ƙara basira, daga Muhammad Sani Bello Hamza Samaru. To Malam Muhammad Sani, Allah ta'ala ya saka alheri, muna godiya ƙwarai Malam ya ji.
Insha Allah.
To sai Malam Mustapha Abdulsamad Kano, to shi ma ya turo jinjina, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah gata malam, akwai wani abu kafin masu kira ko aiko saƙonni su aiko ko a kira?
Na'am.
Insha Allah ana iya
Na'am.
ƙarin bayani insha Allah.
Na'am. Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa misali addinin Musulunci ya kimantar da ilimi sosan gaske, kuma ya bayyana Darajar ilimi da kuma muhimmancin ilimi.
Haka. Haka.
Idan za mu koma ma nassosin addinin Musulunci, za mu iya ganin game da abin da ya shafi ilimi suna bayyana cewa ilimi shine asalin dukkan wani alkhairi. Dukkan wani alkhairi ba tare da wani istisna'i ba.
Na'am.
Ilimi ne asalin shi.
Haka.
Hakanan kuma dukkan wani sharri jahilci ne asalin shi.
Na'am.
Kuma kana iya ganin wannan ƙarara, misali sawa'an cikin ilimin ɓangaren abin da ya shafi na addini ne ko ilimi wanda ya shafi ɓangaren rayuwa.
Haka.
Kana iya ganin wannan ƙarara. Almisali, ya zo cikin bayanin manzo na cewa al'ilmu ra'sul khairi kulli wal jahlu ra'sul sharri kulli.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Duk inda ka ga an samu alkhairi, to an jagorantar da ilimi a nan wurin.
Na'am.
Duk inda kuma ka ga an samu sharri, to za ka samu jahilci ne ke jagoranci a nan wurin.
Subhanallah.
Duk inda aka kasa, za ka samu wannan ɓangaren jahilci ne.
Na'am.
Amma in dai an ɗabbaka ilimi, an kyautata shi, to za ka samu kenan an kai ga alkhairi.
Haka. Na'am.
Hakanan za mu iya ganin game da abin da ya shahi kimanta ilimi da kuma darajantar da ilimi.
Haka.
Misali, a cikin koyarwa na addinin Musulunci ana ishara kan cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam bayanin cewa aktharun nas qimatan aktharuhum ilman. Haka ana maganan ƙima, to ana maganan
Haka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
ilimi.
To na'am, afwan ga wata malam.
Kira ne?
Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Ahmad, sunana Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka, ya al'amura, ya maulidi?
Muna muku alhamdulillah malam. Muna taya ku murnan wannan babban wata mai alfarma.
To Allah ya amsa. Haka.
Ga shan din ya tafi, abinda nake so, ina so yan uwa musulmi ne su fahimci kiran wannan bawan Allah na Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Wato hadafinsa shine jawo mutane zuwa ga rahaman Allah.
Da kyau.
Wato shi zama hadafinsa da yake kira a kai na wahada ne.
Da kyau.
Wato kan musulmi ya haɗu, in ma kai kana ɓangaren sunna ne ko kana ɓangaren shi'a ne.
Na'am. Haka.
Amma babban manufansa shine a zo a gudu tare a tsira tare. Wato a sauƙi da Allah.
Na'am. Haka. To
Yan uwa musulmi za su tafi hadafi da zai a zo a taru mu ba dan gaban ahalin.
na'am. Haka. To muryar tana ɗan yayyankewa. Insha Allah da fatan yan uwa sun ji. To na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum, wa ke bisa layi?
Biyu ana sha daga Najeriya.
Malam Kabiru, ana haka?
Malam Ahmed Ibrahim, barka da warhaka.
Malam Kabiru, ya ƙoƙari?
Kokari an yi ƙoƙari.
Sannan kuma Malam Kabiru, ya Maulidin Manzon Allah?
La kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Harun Abdulsalam, ina kuma ƙara jinjina mishi.
Masha Allah, Malam Nazi.
Insha Allah, Allah ya saka alheri.
Kafin ce komai, saƙon al'umma zuwa ga duka sun ce lallai wannan karatu da ake gudanarwa, sun ce muryanka kana da sanyin murya, amma karatunka yana shiga inda ba a zato da sauran malamai sun ce suna gaishe ka.
Sannun ku da ƙoƙari.
Masha Allah. To
To matakin farko, wannan lokaci na haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a uban tafiya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ina mai cewa ya Rasulullah, ida'uka nafsi wa dami wa abi wa ummi wa ahli wa wildi wa mali wa kullu li rabbi ida'u karamatika wa haifatika wa unsawarika wa sharafika wa arjuk ya Rasulullah.
Ya Rasulullah. Allah Ya Rasulullah.
Matakin farko kenan saboda babu lokaci.
Masha Allah.
Ahsantum Malam Kabiru.
Allah ya saka.
Mataki na biyu, a Malam Ahmad,
Na'am. Na'am Malam Kabiru.
dangane da karatun da gwani na yayi, akwai abubuwa, akwai janibobi na ɗauka da yawa da gaske wanda za a yi magana akan su, amma saboda babu lokaci.
Haka.
Zan yi magana akan wani abu guda ɗaya, shine daga cikin maganganun alkhatam Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai inda yake cewa fas'alullaha ilman nafi'an wa ta'awwazu min ilmin la yanfa'u.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
To mafi aksari, Malam Ahmad, a al'ummar Najeriya, a duniya gaba ɗaya, amma kasatan wahabiya in sa'a ta da yan izala. Akwai wani suna ƙoƙarin zuwa neman ilimi.
Amma gaskiya domin Allah, domin Allah sun bar wani abu a baya. Idan za ka nemi ilimi, ka nemi ilimi mai amfani a wajen Ubangiji, ka roƙi Allah, Allah ka bani ilimi mai amfani.
Haka.
Kuma mutum ya nemi tsari da ilimi mara amfani, to gaskiya kasatan su suna neman ilimi ne amma mara amfani.
Sosai. Wal'iyadu billah. Allah ya kiyashe mu.
Saboda duk abin da zai faru a duniya, mutum zai je karatu amma sai ya dinga inkarin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ilimi ne mara amfani. To ina ƙara jan hankalin ƴan uwa ƴan Najeriya, kasan ƴan Najeriya, kasan ni a Najeriya nake, to dole kullum ne yi magana ƴan Najeriya.
Na'am.
To nan ne nake ganin wauta, mutum zai je neman ilimi amma ba zai bincike ba akan ilimin da yake nema. Shin wannan ya fito daga gidan Annabi ne ko ya fito daga gidan Annabi?
Haka.
Karin tsawaita saboda babu lokaci, akwai al'umma akan layi.
To masha Allah.
A hana ya wuri caji da Mukhtar Ibrahim Zaria da Alhaji Nura Gasar da ƴan uwa na Fatasun Kasu da ƴan uwa na Kaduna da dukkan ƴan uwa.
Na'am.
Ina ta murnar Maulidi. A ƙarshe na cewa haka ne min sirla a su Sheikh Zakzaki ya fata lafiya, na gode.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allahumma amin. Muna godiya ƙwarai Malam Kabiru. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai insha Allah.
Allah ya saka
Allah ƙara mana son manzo. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne Sufiyanu Abubakar, ina kira daga Ghana.
Malam Sufiyanu, barka da haka, ya mutanen Ghana?
Barka, lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na kira ne in taya murna na haifuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
sallallahu alaihi wa sallam.
Ahsantum malam.
Ina gaida malam mai gabatarwa da mai jawabi da duk al'umman musulunci da Allah ya muna rahama albarkacin Annabi Muhammad.
Da kyau.
sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Iyaye da kakanni da suka gabata Allah ya ji kansu albarkacin Annabi Muhammad.
To Allahumma amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lalle maganar da malam ya yi kan mage ya fara wayewa, mutane na wayewa domin malumma sun ci gaba suka raba tsakanin addini, rayuwa na addini da na
Haka. Na siyasa shi ne ke so ya ce. To insha Allah muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara zumunci. Masha Allah.
Masha Allah.
To Malam, muna da saƙon Malam Sa'idu Boma Zaria ce, assalamu alaikum, wanda ke neman waƙoƙin Abdulrahman El Bashir Kazaure na waƙiyar Zaria, to ina da su. Ku tura mani lamba, ku tura mashi lamba na. To insha Allah. Na'am, wake bisa layi?
Amma Malam Ahmad Kabiru ne da zala, akwai dan wani jawabi ne su janyo hankalin al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Akwai wani abu da ya faru daga cikin zuwa jiya.
Na'am. Na'am.
A don Allah muna ƙara jawo hankalin kasan ƴan uwa da al'ummar musulmi.
Haka.
A wannan jita-jitan wanda ake cewa rumors, wanda take yawo cewa a'a ana so a haifar da wata matsala tunda maganar SARS ta kasa haifar matsala a Najeriya dangane da su Amerika da Isra'ila da su zo su haifar da wani matsala a Najeriya su sata abin da su sata. Wannan rumors da ake da cewa wai Hafizahullah wai Allah ya rasuwa, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce ka zallanta. Ba su kauda duk wani abu da suke aiki ake tare ƴan uwa muna jin hankalin su Allah kan wanda ya ni ake tarwa ya fi guda 25 mutane suna kira cikin gari wai gaskiya ce a wannan wata rumors ne ake yawo da don a haifar da wani matsala. Wanda shi da fata ƴan uwa da sauran al'ummar Najeriya sun ji abin da nake magana. Na gode da kulawa.
Malam Kabiru, muna godiya insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah muna godiya ga Malam Sa'idu Boma Zaria. Insha Allah za mu tura namba ɗin Allah ya yarda. To sai assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi. Muna muku murnar zagayowa da watan Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda lambar ta kare da 7917. Sai kuma wani saƙon da yake cewa assalamu alaikum Malam Ahmad, muna taya ku murnar zagayowar watan Maulidin Manzon Allah ya fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allah ta'ala ya bar mu da annabi da 'ya'yan gidansa tsarkaka. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Sako daga Sabira Zainab Sakina Zahida, Zahida Ibrahim El Tafsir, Potiskum, jihar Yobe. To Malam Ahmad, Hajiya tana gaishe ka, muna kallo tare da ita. To insha Allah muna godiya ƙwarai da gaske su Sabira, a gaida mutanen gida baki ɗaya, a gaida su Hajiya, mun gode sosai insha Allah. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci kuma muna ɗaukar darussa da daman gaske daga ciki. Allah ya saka muku da alkhairi. Daga Ibrahim Ahmad. To insha Allah, Allah ta'ala ya saka alheri kuma mun gode sosai insha Allah. To na'am, gafarta malam.
Kenan kaman inda muka dan fara ishara kan cewa misali koyarwa na addinin musulunci ya kimantar kuma ya darjantar da ilimi sosan gaske, ta yanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wannan bayanin nashi kan cewa watan wanda ya aksarun nasi qimatan aktharuhum ilman, wanda ya fi kowa kima shine ya fi kowa ilimi. Kaga kenan manzo sallallahu alaihi wasallam da ake cewa shine fiyayyen halitta, kuma wannan khususiya ta ilimi wadda ta yi ta kowa ta kasance tare da shi, wannan ya nuna kenan ya fi kowa kima, ya fi dukkan halittu. Wa aqallun nasi qimatan aqalluhum ilman. Hakanan kuma wanda ya ƙarancin kima shine mai ƙarancin ilimi. Kenan gwargwadon iliminka gwargwadon kimanka, gwargwadon mustawanka ilimi gwargwadon kimanka. Kenan idan wannan al'umma tana son ya zamanto ta ɗaukaka kuma ya zamanto ta yi fice kamar yadda ta kasance da, to ba ta da wani hanya illa kawai ta koma ma hanyar ilimi. Kuma ilimi da aiki kamar yadda muka yi ishara a kan shi, ya zamanto suna ɗabbaka ilimi, ya zamanto suna aiki da ilimi, kuma ya zamanto sun tsayu tuƙuru wurin neman ilimi da kuma muhimmantar da shi. To shi yasa cikin bayanai na Imam Ali alayhi salam ma irin waɗannan bayanan sun zo inda yake cewa qimatu kulli imri'in ma yuhsinu. Kiman kowane mutum shine abin da yake kyautatawa. Wanda ya nuna kenan lazim ya zamanto a cikin rayuwa kowanne daga cikin musulmi yana da gudunmawan da yake badawa. Janibin abin da yake kyautatawa, janibin abin da ya sani, janibin abin da ya iya, ya zamanto ya ƙara wannan al'umma ɗin da shi. To shi yasa Sheikh Tusi a cikin Amali ɗin shi yana cewa ahathu kalimatin ala talabil ilm qawlu Ali ibn Abi Talib alayhi salam qadru kulli imri'in ma yuhsinu. Yace mafi kwaɗaitarwa daga cikin kalmomi akan neman ilimi faɗan Imam Ali alayhi salam inda yake cewa kiman kowane mutum shine abin da ke kyautatawa. To wannan ya nuna mana kenan musulunci yana da janibobi daban-daban wanda ya dace ya zamanto musulmi sun samu ƙwarewa wannan janibin. Kuma wannan shine zai kimanta musulmi, kuma wannan shine zai kimanta wannan al'umman, kuma wannan shine zai ɗaga darajan wannan addini da kuma martaban wannan addini. Kuma wannan shine zai kai wannan addinin mustawan da wani bai isa ya zamanto ba ya ci mutuncinsa ko kuma ya masa abin da bai dace ba. To kaga kenan kamar isharan da muka yi kan cewa mahutan wannan al'umma yana hannunta. In dai ta gano matsalolinta, to abin da mahutanta yana hannunta. Kuma ba shakka wannan khususiyar da ke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ta hanyar ta ya zamanto ya fice akan dukkan halittu na ilimi, ya isa ya zamanto ya taimaka wurin warware matsalolin musulmi na yau da kullum. Dole ya zamanto musulmi a duk inda suke ya zamanto a gansu wannan janibi suna da ƙoƙari. Kuma suna ƙoƙarin tabbatar da abin nan martabobi da kuma mustawi masu ƙima, masu girma.
Game da ainihin watan shi wannan addini, ta yanda zai kasance kenan falalan ya dawo ma shi addinin, alfahari ya dawo ma shi wannan addini, watan ya zamanto kenan aikin da su musulmi suke yi shine abin da addinin su ya gadar musu, wato aiki mai kyau.
Haka.
Wannan zai warware matsaloli da dama, kuma wannan zai kawar da shubuhohi da dama wanda makiyan addinin musulunci suka laƙa mashi wannan addinin musulunci.
Na'am.
Kuma wannan zai zamanto kenan imtisali da umarni na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kasantuwan kaman shi manzo yana ce mana, ya ku al'ummata, ku duba ku gani misali a cikin dukkan annabawa, a cikin dukkan halittu, ni na fice wannan ɓangaren.
Na'am.
Amma duk da shi ban wadatu ba da mustawan da nake da shi. Allah ta'ala ce wa qur rabbi zidni ilma.
Ilma. Haka.
Hakanan kuma ya ce in har wani rana zai zo wanda ba zan ƙara ilimi ba a ciki ba, to kada ya zamanto wannan rana an min albarka a cikin shi.
Haka.
To duk da wannan mustawa ɗin kenan misali su duba su gani, ya kamata ya zamanto kenan in har shi ne manzonsu, shi ne jagoransu, kuma shi ne abin koyinsu, su ma ya kamata ya zamanto su ɗaga nasu mustawa.
Haka.
Su ma ya kamata ya zamanto su zama abin koyi ga sauran al'ummu a wannan janibi ɗin.
Na'am. Haka. Na'am.
Kenan bai kamata ya zamanto musulmi sun yi gwiwa a ƙasa ba.
Haka.
Janibin abin da ya shafi ilimi da kuma yaƙan jahilci da kuma ƙoƙarin ganin cewa an ɗaga mustawa na musulmi da kuma mustawan musulunci a ilmance, saboda shi ne abin da shi wannan addini ya gadar. In za mu iya ga kenan farkon wahayi wanda ya sauka manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam menene game da abin da ya shafi harkan karatu ne, cewa iqra, iqra bismi rabbik.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka.
Kaga kenan maganan karatu da maganan neman ilimi yana da wani abu ne wanda yake bayyane ƙarara a cikin koyarwa na addinin musulunci, kuma addinin musulunci ya shajja'a a kan shi.
Haka.
Kuma a yau idan al'umma ta istifada da wannan ɓangaren, to zai zamanto za ta iya ta isar da saƙon addininta cikin sauƙi. Hakanan kuma za ta iya ta ba addininta kariya ga duk wani hujumi wanda maƙiyi zai yi, da dukkan wani shubaha wanda maƙiyi zai bijiro shi akan wannan addini.
Haka.
Ma dama al'umman ta karantu, wani bai isa ya zamanto ya kawo mata ba ishkal akan wannan addini.
Na'am.
Hakanan wani bai isa ya zamanto ya bayyana mata addini ba ta fuskaci wanda yake kuskure, ya zamanto ta yadda da shi har ya zamanto ta yi imani da shi ko kuma tana ƙoƙarin gaskatawa.
Haka. Haka.
To kaga kenan idan muka koma kaga takaitawan a ƙarshe dai za mu iya ganin kenan takaitawa daga ɓangaren musulmi ne. Nan aka samu kasawa, ba ɓangaren addininsu ba ne.
Haka.
Shi addini yana ɗauke da dukkan abin da ɗan adam yake buƙata cikin rayuwar shi na duniya da lahira.
Na'am.
To amma matsalan daga su musulmi ne, ƙin ɗabbaka koyarwa na addinin musuluncin su a majalata daban-daban na rayuwa.
Haka.
Wannan ya kawo musu yanayin da suke a ciki a yau wanda muke iya gani na ci baya da rashin ɗaukaka, ta yanda kuma da rashin haɗin kai. Irin za mu iya ganin ke misali al'ummar da aka kira misali da sunan al'umma guda. Wannan al'umma ko al'umma ce guda. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira musulmi da sunan al'umma guda. Kenan ya za a yi zamanto kenan wannan al'umma a yau ta samu kanta misali warwatse? Kaga dun kauce ma koyarwa shi na addinin musulunci ne, kuma shi wannan haɗin kan nan shine martaban wannan al'umma, shine ƙarfin wannan al'umma, shine kuma ɗaukakan wannan al'umma ɗin.
Haka. Na'am.
Kenan za mu iya ganin dukkan ƙiyam na addinin musulunci da dukkan nizamomin da addinin musulunci ya shirya game abin da zai ɗaukaka al'umma ya kuma ƙarfafa ta, to za ka samu cewa a nan wurin ana samun abin takaici, musulmi sun kasa. Kenan mahuta dole sai an koma ma dukkan waɗannan bayanan, dukkan wannan ƙa'idodin, dukkan wannan koyarwa ɗin.
Haka. Haka.
Sannan ya zamanto an iya samun mahuta game da abin da ake ciki na matsaloli.
Haka. Haka.
Insha Allah kaman lokaci ya yi ko?
To insha Allah malam, lokaci ya mana halin nasa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
To insha Allah malam. To muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka alkhairi insha Allah.
Ya kuma Allah. Ya insha Allah.
To madalla. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu wannan shine kam ƙarshen wannan zama namu na yau baki ɗaya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, ne Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa Ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.